Yadda za ka yi ka cire share ɗinka na JLive €500 ka tura shi inda za a tura ma zuwa inda za ka sa a account ɗinka ko na USDT ko na banki. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. A kamar yadda kuka sani, ni ne mai gabatar muku da shirye-shirye a wannan channel ta YMD Hausa TV. So a cikin wannan bidiyo zan nuna mana hanyar da mutum zai bi ya yi trading din wannan future share nasa na JLive da suka bada dama mutum zai iya rinka sayar da future share nashi, wanda za su tura masa kuɗin daga baya inda zai iya yi withdraw ɗinsa zuwa cikin account ɗinsa ba tare da wani matsala ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga mu fara bidiyon ɗin domin mu nuna muku duk hanyoyin da ake bi domin a je a yi wannan cire wannan future share ɗin kai tsaye. So ɗan uwa, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗina, ina roƙon alfarman da ka danna min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai ba tare da ka je nema ba. So kamar da kuke gani, wannan shine abun nan na Jiya Live. Kawai kai tsaye zan zo danna kansa, kowa zai je log ya shiga account ɗinsa. So a bidiyon da na yi na baya na nuna muku, na ba ku link ɗin da za ku je ku yi login ku shiga cikin account ɗinku. So idan har ka riga ka yi rijista dama, ka zo ka danna kai login kawai ka shiga account ɗinka, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So ba account ɗin ka buɗe ma kamar haka, za ku ga ina da caca wannan da zan iya sayar. Kun ga ina da euro 7,800 da wani abu. So a nan zan iya in sayar da guda 500 a yau, gobe ma in sake in iya yin trading ɗin guda 500. So hanyar da za ka bi wajen yin trading ɗin shine yanzu zan nuna maka. Idan kai trading ɗin, kuɗin zai iya in suka saukar ma shi a cikin inda za ka iya kai withdraw, so za ka iya kai withdraw ɗin kuɗin ka lafiya ƙalau. Amma za mu nuna muku yadda za ku trade sai da shi ne domin ku jira lokacin za su tura muku, sai kuma ku zo ku cire shi zuwa bankin ku ko kuma wata exchange ɗin ku. So kawai abin da za ka yi, bayan ka zo ka danna, za ku ga gashi nan ina da shi na one nake da shi, a two ɗin za ku ga ban da shi. So kawai sai yanzu danna nan haka. So yana dannawa, zan jira shi kaɗan ya buɗe. Kun ga yana buɗewa already zai kawo ka wannan fiska. Kun ga a nan sun ce mini bani da wani abun nan commission ɗin da zan iya na yi withdraw ɗinsa. A yanzu kawai abun da zan yi shine zan je ni na saka wannan order ɗin. So in na saka wannan order ɗin, idan ya sauka shine a nan zai bani damar na yi withdraw ɗin kana. So kun kalla gashi nan FX1, kun ga gashi nan a ina da shi a wannan, kuma kun ga babu. So kawai abin da za ka yi, sai ka sauko ƙasa haka. Idan ka sauko ka zo daidai nan, so yana da kyau za ka yi ka danna wannan haka, sai ka selecting ɗin wanne ne, na one ne ko na two. So tunda muna da shi a one ne, sai mu danna one. So kawai sai ka zo kanan, tunda €500 suka baka daman kai trade ɗin, sai ka zo haka a nan kan ka gan ka danna nan, sai ka saka 500. So bayan ka sa 500, za ka zo ka danna wannan gurin kamar da kuke gani nan. Bayan ka sa 500, za su tambaye ka wani farashi. Kawai abin da za ka yi, kar ka wuce haka, ka sa 1. So bayan ka saka 1 a nan haka, kun ga gashi nan, kun ga gashi nan nan. Idan muka zo, kun ga gashi nan 500, kun ga number of share, kun ga 500, price, kun ga mun saka €1 kenan, euro a euro ɗaɗɗaya kenan. Kawai sai ka zo ka danna nan da aka sa create abun nan trade ɗin nan, sai ka danna shi haka. So kana dannawa sai ka ɗan jira kaɗan. So kun ga gashi a nan ya ce maka "Your trade has been created successfully." To yanzu mun riga da mun create ɗin wannan trading ɗin kenan. So idan suka duba suka siya, zai sauka mana a inda a nan inda za mu zo mu yi withdraw ɗin shi kamar da kuke gani. So in kana so ka kalla order ka da kai create ɗin nan, za ka zo ka danna wannan gurin. So kana danna wannan gurin kamar haka, za ku ga order ka nan. Kun ga gashi nan na yi abun nan ɗin euro 500, sannan na sa price 1 haka. So gashi nan, kun ga gashi nan. So gashi nan, nan kuma za a activation na shi. To in kana so ka yi cancel, za ka zo ka danna nan, zai koma. Idan baka danna nan ba, za su karɓi order ka, za su kuma sa maka abun nan naka da zaran sun zo ta kanka. So wannan shine hanyar da za ka bi ka je ka yi wannan trade ɗin ka sayar. So idan ka yi haka, gobe ma za ka iya ka sake kai, jibi za ka iya ka sake kai. So 500 500 suka ba da dama mutum ya saida. So wannan shine hanyar da za ka bi ka je ka saida wannan a share ɗin naka da suka baka. So duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Sai Allah ya mu sabon bidiyo. Kar ku manta ku yi subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, ku zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo kai tsaye za su sanar da ku ba tare da kun je nema ba. So na bar ku lafiya, Allah ya sada mu a.